Magana. Musulmin Najeriya a ra'ayina ba su da ajanda ta zamantakewa da siyasa, amma suna da ajanda ta addini a tsakankanin junansu. Ajandar zamantakewa da siyasa a cikin ƙasar Najeriya ba su da, amma ajanda addini a tsakaninsu su suna da. Kaji me nace? Me nace?
Musulmin Najeriya a ra'ayinka ba su da ajanda na zamantakewa da siyasa a cikin Najeriya, amma suna da ajanda ta addini tsakaninsu.
Ta aƙida, ta addini. Sharhin wannan, ko da za ka iya maimaita ko ba za ka iya maimaita, tauzihin wannan shine abin da na sha faɗi. Yanzu kawai ƙari zan yi, wani sabon abu zan ƙara. Abin da na sha faɗi, saboda ka kawo wannan batun zage-zagen juna tsakankanin musulmi, shi ne kawai ƙarin da zai zama. Shi ma ɗin ba wai ƙari ba ne sabo, sai dai ya zama ƙari akan abin da na faɗi dama a da. Abin da nake nufi shine cewa idan ka ɗauki musulmin Najeriya ga baki ɗayansu, muƙabil ɗin waɗanda ba musulmin Najeriya ba ga baki ɗayansu, a matsayinsu na 'yan Najeriya ga baki ɗaya, to yanda za su zauna, strategiyat ɗin zama da waɗanda ba su ɗin ba a siyasance da zamantakewa ba su shata ba, ba su da. Amma an ka zo tsakankaninsu su musulmi ɗin, su kaɗai ɗinsu, banda waɗanda ba musulmi ba, to sun shata ma kansu akan yadda suke so su zauna a addinance. Ya fito? Me nake nufi?
Wato irin hulɗa ni ɗan izala zai
Eh. Wannan ya fito da shi fili. Ehe. Ehe.
Akwai wannan ɗan ƙaramin yaro ba ya sani.
Amma ehe.
Amma a gefe guda babu da irin wannan a can gurin, wato a gurin
A tsakaninmu da wa?
Da wani da ba
Da musulmi ba. Komi za a yi iya mana na tauye hakki a matsayin 'yan ƙasa muƙabilin waɗanda ba mu ba. Kuma kwata-kwata bai dame mu ba, saboda ba dunkule muke ba muƙabilin waɗanda ba mu ba. Rarrabe muke, shattat muke shashin. Ka gane? Bari in fara maka magana wannan janibin tukunna saboda ka gane. Abu biyu ne. Na farko tsakaninmu da waɗanda ba mu ba. Sannan na biyu shine ne tsakaninmu da mu. Kun gane ne? A tsakankaninmu da waɗanda ba mu ba, su waɗanda ba mu ɗin ba suna da ajanda ko ba su da? Ajanda har da taimakawa daga ƙasashen waje.
Kuma malam, ajanda a can ita za ta kawo amfani nan ko babu ba ku
Yanzu ya fara ganowa kenan. Ka gane bakin ciki, ka ga misplacement of priorities. Zan zo kan wannan sosai. Wani shi yana so ne ya ce maka ai gaskiya ne wannan abin, ya zage wani ko ya kaza da sauransu, ko kuma ya kara in an zage shi ya rama. Shi yana ganin wani, amma kwata kwata bai san abin da yake, bai san menene aulawiyat ba. A mu da wa'inda ba mu ba, kwata kwata ba mu da komai. Sai jajibe jajibe da rarume rarume na abubuwan da suke ba namu bu dora a kanmu. Misali, a Afirka ta Kudu nake jijiya, wadda ƙasar Afirka ta Kudu ɗin ba musulmi suka fi yawa ba, ba ruwansu ma da addini. Ka gane ni? To Afirka ta Kudu wata soja kamar mejiya ce nake zamani musulma, ta sa ɗankwali hijab, aka fara mata izgili sai ta kai ƙara. Yanzu officially a soja a South Africa sa hijab ya halatta. Kamar yadda yake a ƙasashen Turawa, New Zealand, Australia, UK, har Ingila, har America. Har a America limamin su, limamin musulmi a soja da ba liman ba, kowa yana iya yin addini yadda yake so a yadda suka fahimci addini. Sannan hijabi za a iya sa. Na ga matar da take sa hijab a police, a bidiyo nake nufi, ban ganta kai, na ganta a bidiyo a America.
Musulma ce. Ga Ilhan Omar, majalisar wakilai. Amma a Najeriya, idan Firdaus ta ce tana so ta sa hijabi domin ta je ba, ta je bench, za a ce Islamization, Fulanization, me kuka yi? Shi kenan kuma ya tafi in ba mai da hankali ba. Kun yi rauni. Duk wani abin da yake ɗamara ne a Najeriya ba la'akari da musulunci a cikin shi. Duk wani abin da yake ɗamara ne ko kayan sarki, babu, ba musulunci, ba mace da la'akari da ita. A nan ƙasar, a nan Najeriya, a Najeriya din mu a nan wurin, ya shafi ɗan izala, ya shafi ɗan ɗarika, ya shafi ɗan shi'a, ya shafi kowa da yake cewa shi musulmi ne. Ya shafi bafulatani, ya shafi bahaushe, ya shafi bayarabe, ya shafi Ibo, ya shafi kowa da kowa. Airport in ka tafi, in ba yanzu da aka fara yi ba, wani zai ce saboda Sanata Sirika yana mashi kamfen ya zama shugaban kasa. Na je airport din Abuja ne, sabo wanda aka yi, na ga yanda aka yi shi, na shiga departure, na shiga arrival kwanan nan, da lokuta ma wasu lokuta. Sai yanzu ne zai zama ko wurin alwala, ya zama akwai hand spray a cikin makewayi. Babu a da. Sunan wannan musulantarwa a da. In ka je airport haka, yana sha baku labarin airport a da yanda suke da barna da sauransu. In ka je restaurant, ko ina ka je a Najeriya, ana faɗa ne da addinin musulunci a aikace, ba wai a da'awa ba. Gaba ɗaya ana so a mai da mawaƙa da 'yan fim da sauransu, na sha faɗi muku, su ne models, role models. In TV kake kallo, ko abin da ya kamata, musamman gidajen talabijin ɗin turawa wanda suke yin labarai. In ana so a baka labarin Afirka, labarin Afirka ɗin labarin waƙoƙi ne da ganguna da kaɗe-kaɗe da waɗanda suke yin suma su tsefe ta kamar Rastafarians. Ga sunan a Najeriya an nuna muku David Adeleke da ire-irensu. Kuma waɗannan ɗin da kake magana a kai ɗin su ake kwaikwaya a cikin al'ummar musulmi. Gaskiya na bari? In za a yi waƙa ma irin bukukuwan aure da bukukuwan sallah da komi da komi, wane iri ake yi? Manya-manyan mutanen ‘ya'yansu in za su yi aure ya suke yi? In kawo muku sunaye? Sunaye ba ku san su ba? Wannan ba komi a cikin shi kwata-kwata, ba za ka je wani ya damu ba a zamantakewa. Amma a addini akwai ajanda a can wurin? Zan iya, babu, zan iya baka ba iyaka. Amma a addini akwai ajanda ko babu? Kaga yanzu ya fahimta sosai shi ya, kai ma ka fahimta? A addini akwai ajanda ko babu? Wancan sunan shi kafir. Wannan za a bashi minista wa ya kamata ya zama? Wannan zai zama gwamna a wani masallaci ya kamata a bashi campaign? A kankanin musulmi ba za su taru ga baki ɗaya su yi ma wani campaign ba. Shi yasa 'yan siyasa suke yin abin da suka ga dama. Duk wani ɗan siyasa kirista ɗan kan ne, dole ɗan kan ne, ko ya ki ko ya so. Haka da faɗi ko ba haka ne ko ba haka ba ne? A sassaɓawansu da kafirta juna da suke tsakaninsu, amma a siyasance sun shata ma kansu hanyar rayuwa a cikin Najeriya. Mu ko ba wani abin da za mu yi ma 'yan siyasan mu, saboda babu wata umbrella, babu wata lema wadda a cikinta muka haɗa dukkan musulmi gabaki ɗaya. Umbrella ita ce Supreme Council for Islamic Affairs, sarakuna su suka je wurin PMB, sarakuna. Ka gane? Ko JNI ko kaza kaza, ko kuma ƙungiyar Izala ko ƙungiyar Shi'a ko ƙungiyar Ɗariƙa ko ƙungiyar kaza kaza da sauransu. Ka gane? Allah subhanahu wa ta'ala ce mana ya mu zama al'umma ba firƙoƙi da mazhabobi ba. A Alƙur'ani Allah ya san mu ne a matsayin al'umma. To mu kun san ya muka yi? Kana so ka gane mu me muka yi? Mu abin da muka yi shine mun mai da kowace firƙan mu ita ce al'umma. Ba ku gane me nace ba? Na kai ka lura da ni na sani ko algafa da malam. Mu in ka zo Allah ne ya ce mu zama al'umma. A dukkan fahimtun mu gabaki ɗaya mu koya muke, amma da ƙarshe mu zama al'umma.
To mun me muka ce? Kowace firka sai ta ce ita ce al'umma din ita kadai. Dukkan sauran firkoki ba su cikin al'umma. A duniya da a Najeriya ba za ka fara kuka ba? Kowace firka ita ce al'umma. Kana ganin ita ce akan daidai, wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Dukkan firkoki batattu ne, su ne annajiya. Kowa haka take da'awa. Shine abin da al'alama ladiri yake yaka yanzu. Cewa kar ku ce mana kawai mu dinga zargin, mu dinga nakadin Ahlus sunna wal jama'a, ku zo mu nakadin kanmu. Mu nakadin kanmu yan shi'a. Lokacin da yake nakadin su duk duniya ta taso mashi tana goyon bayan shi. Yanzu da ya zo ya ce a yanzu to gidan nake so in kalla. Gidan ma da na zo kallo yanzu so nake in rusa shi da baki da in gina wani sabo. Ba ina so in yi kwaskwari ma ba ne, kitchen in maida shi ɗakin kwana, ɗakin kwana in maida shi ɗakin istiraha. A abadan ba haka nake so yi ba. Kace ba ta'adil kake so kai ba. Yace ba ta'adil nake so yi bai kaga ya faru yanzu. Duniya ta tashi ba ta zauna ba. Me yasa? Saboda kowa yana ganin shine umma. Sauran fa batattu ƴan wuta. Yanda kake zargin ɗayan waninka haka kai ma kake. Shi ma yanda yake zargin ka haka, in ya ce dukkan ƴan shi'a suna kafirta dukkan ƴan sunna, in ka je wurin shi'a yake gani dukkan ƴan sunna suna kafirta dukkan ƴan shi'a. In ka je wurin ɗan sunna ya ce maka, in ka zo wurin ɗan shi'a ya ce maka dukkan ƴan sunna suna kafirta ƴan shi'a, in ka zo wurin shi ba za ka ga yana kafirta dukkan ƴan sunna. To shikenan sai a ɗauko wayan abubuwan. Menene? Kayan man na rama an yi 1-1. Sheikh Abdul Jabbar ya zagi Anas ibn Malik, Dr. Gumi ya zagi Ali. Ya ka ji haushi ya zagi Ali, kai baka zamanin zai ji haushi ka zagi Anas? Yanzu na ina kare dan Izala, ina kare Nasibi, ina kare Gumi, kowa ya san ra'ayi na kan shi. Ko muna zama tare, da gaske ne muna zama. Ko kuma zama muhtara, kuma kowa da ra'ayin shi. Wai in ka faɗi wannan sai a ce ka kare shi. Ka gane abin da nake nufi? Ya za ka zagi Anas ka ce ba zai zagi Ali ba, da kai zagi Ali ka ji haushi, kai baka tana lokacin da ka zagi Anas ba zai ji haushi ba, kuma wannan ita ce karanta ra'ayin ma? Na karanta muku hadisin Ar-Riza alaihi salam da yake magana da Ibn Abi Mahmud, ko ban karanta muku ba? Ka tuno wata in kaji wannan ma kai wannan ma yana daga cikin abin da zaka tambayo ni in kaji zan yi jawabi nan gaba. Ka ce in zo da hadisin Ar-Riza in sake karanta ba in karanta ba, saboda na riga na karanta. To na rantse da Allah ba haka imma suka ce ba. Ka karanta, na karanta muku abin da Ali alaihi salam ya faɗi a Siffin a tamamu na Hajjil Balaga. Shi yasa da kake ce wace shawara zan ba da ko shawara zan ƙara badawa? Wace shawara zan ba da kace ko shawara zan ƙara badawa? Ka gane ni? So kowa a cikin mu ya zama shine umma. Kuma dole sai ka ɗauko wannan faɗan ka yafa a kanka. Ya zagi Anas, ka zagi, ya zagi Anas, ya zagi Ali. Sai ka ce ai Ali ma'sum ne, Anas ba shi ba ne. Ai hadisin bai hadisi bai inganta ba. To hadisi bai inganta ba, baka da hanyar da zaka fidi bai inganta ba sai ta wannan. Sannan shi idan yana so ya zagi Ali din, shi kuma bai da hanya, in yana so ya nuna Ali ba ma'sumi ba ne, zai iya cewa ba Ali ba ma'sumi ba ne mana, saboda hujja ba ta zo mishi ba. Amma dole sai ta wannan hanyar? Ba dole ba ne. Ka gane ni? Yanzu to daga ƙarshe bari in dawo in ce maka a takaicen takaitawa, ina gani a ra'ayina musulmin Najeriya ba su da ajanda ta zamantakewa da siyasa a cikin ƙasa, amma suna da ajanda ta addini a tsakankanin kawukansu. Ka fahimce ni? Allah ya kare mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Kaga?
Amin akan kalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Abdullah Abdulhamid ne.
Ok, dan saboda gane.
A madadin duka yan uwa ɗalibai da muke a nan, duk da mu 'yan kaɗan ne a nan saboda yanayi na lalura. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu daga wannan lalura, wannan ciwo da sauran ciwuka.
Ka hada da okay,
Da ke damun al'umma da inda suke a duniya. Allah ya warkar da duk wanda wannan ciwon ya same shi, wanda kuma bai same shi ba Allah ya kare mu. Amma dai in an ji jawabin, kulawa tana da matuƙar muhimmanci sosai. So malam, a madadi na duk sauran 'yan uwa, Abdullahi Abdulhamid yana miƙa godiya ta musamman gare ka saboda irin wannan ƙoƙari da kake dare da rana saboda daidaita al'amura. Al'amura da nace al'amura, ina nufin duka al'amura, duka al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya maimaita mana irin waɗannan lokuta a gaba cikin lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Hankali.
Muna nan har yanzu.
Sorry, ba lai haƙuri.
Eh, muna nan har yanzu, har gobe, har jibi, a bayan wannan mashru'in. Wannan mashru'in muna bayan shi.
Alhamdulillah.
Iyaki a'ani wasma'i ya jara. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya, musamman malam. Allah ya ƙara ba da kariya. Masu neman shiriya waɗanda suke so, duk inda suka afku, Allah ka ƙara musu shiriya, ka ƙara mana baki ɗaya. Waɗanda kuma ba su san shiriya saboda wasu dalilansu, waɗanda sun san dalilin bai dalilanci ba, to wallahi ya rage musu. Amma dai muna ba su tabbaci, muna musu albishir da dawwama a cikin wannan damuwa da rashin istiqrar na nafs. Za su ta faɗa da kansu. Wannan faɗan da kansu in ya tunkuye su, ya tunkuye su, suka je suka tunkuye wani abu, to daga nan sai ka ce kila ko ya karye ko ya wani, kila ma har mutuwa. Kuma da tsammanin akan daidai ne, amma ba akan daidai ba. Lokaci ya riga ya kare, muna godiya malam, Allah ya saka da
Yawa, ka hada da akwai mahaifiyar Malam Awal, yanzu yana zaune a nan, aka bashi labarin cewa tana asibiti, amma dai da sauƙi.
Allahu akbar. Malam Awal
Na faɗi ne saboda duk wanda yawa da ya zama kowa ya zama yana ji.
yanzu Malam Awal ne fa Operator na murya, duk murya nan da ake ji mai daɗi tana fita. Muna so mu gama yan uwa ƙoƙari ne na musamman da jajircewa Malam Awal Usman Nefa. Allah ya saka mashi da alkhairi. Yanzu nan ake bashi labarin mahaifiyar tana asibiti. Allah, Allah, muna yin tawassuli da Alkur'ani da manzon Allah da a'imma alaihi musallam da dukkanin bayan Allah. Na?
Okay.
To akwai mahaifiyar Malam Yusuf
Da duk wanda yake da buƙata, haka ne.
Baba, Allah subhanahu wa ta'ala ya bata lafiya, da Baba Sule shi ma bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Haka ne, haka
Da dukkan mahaifa waɗanda muka ambata da waɗanda ba mu ambata ba suna da lalurori na rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna yin tawassuli da abin da na faɗa a baya na Alkur'ani da sauran jerin da ya biyo bayan shi akan neman musu lafiya da neman ma ƙasa gaba ɗaya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, waɗannan yanayoyi da muke ciki sababbi yanzu a duniya baki ɗaya da kuma a Najeriya, musamman akan batun tsaro da tattalin arziki, Allah ka sa ya zama yanayin shi ya fi wanda ya gabace shi. Allah ka sa albarka a canje-canjen da ke faruwa a duniya ta yau a cikin ƙasa da wajenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Alhamdulillah. Yayi.